Iya hana shi karatu, hana mutane karatun Qur'ani. Mu'jiza ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Har tashin duniya shine annabin wannan al'umma wanda yake cewa zai hana karatun Qur'ani, wato zai yanke mu'jizar manzon Allah ne, ba zai iya yanke ta ba har tashin duniya. Sai yi ƙoƙari ya haɗe faɗi halaka. Komai kafircinka, ka gani yadda Allah ya yi da Fir'auna da mulkinsa da komai. Komai ɗagawarka da wata kabiranci, girman kanka da sharrinka, ba kai Abu Jahil ba, Allah ya halakar da shi. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم. Alhamdulillah, mun gode wa Allah da yi mu ‘yan Adam masu karama wa karramna bani Adama. Mun gode wa Allah ya ba mu imani. Innal ladina amanu wa amilus salihati ulaika hum khairul bariyah. Mun gode wa Allah da ya haɗa mu da Annabi Muhammad, shugaban halitta, shugaban annaba gaba ɗaya. Ya zama shine annabi mu, shine jagoran mu, shine mai gidanmu. Mun gode wa Allah da samu zama wa mutum kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas. Mun gode wa Allah da ya haɗa mu da manyan bayin Allah, Shehu Tijjani kenan, jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, don dukkan waliyai masu ɗariƙun nan gaba ɗaya, dukkan su gaba ɗaya sharifai ne, in ba Ibn Arabi da Hatimi ba. Mun gode wa Allah da ya haɗa mu da shi Ibrahim radiyallahu anhu, halifan Shehu Tijjani na ɓoye, sahibul faida, ma'abucin faida. Mun gode wa Allah. Kuma dukkan damuwa da ake kukanta, Allah yana da maganin damuwa kowace iri. Mun kama gaban manzon Allah, Allah ya yi mana damuwar da take damu mu kowace iri da mutanenmu, kowa da damuwarsa Allah ya yi masa, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk bala'o'i da suke faruwa mu ne muke jawowa. Ubangiji ya ce ma asabakum min musibatin bima kasabat aydikum yafu an kasir. Duk kowace musiba ta same ku a duniya, saboda ayyukanku ne, miyagun ayyuka ne kuka kakkabo bala'in, ba don ma Allah yana jin luɗufi, yana yin luɗufi, yana rage muku ba, ya saukar da abin ba gurgurun yadda kuka kakkabo shi ba. Mutane sun maida zagin waliyai da zagin sahabbai da zagin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma wai suna sallah. Allah ya ce man adali waliyyan faqad azantu bil harb. Duk wanda ya gaba da waliyina, na sanar da shi zan yaƙe shi. Wa ya taɓa zuwa ya yi yaƙi da Allah ya dawo ma, balle ya dawo da lafiya? To, shi yaƙin Allah ba mutane in suna yaƙan junansu, jama'an da ta kashe wancan jama'a duka ita ta ci. Amma shi Allah kashewa shi ya aikinsa ne. Allah ya tafi dan kusa yi na mawutiya ya kashe annabawa da sahabbai, balle sauran waɗa. A wai in ba ka yi faɗa da shi ya kashe ka shi ne ya rama ba, a'a, ya lalata ka, ya mai da kai mutum biri, kunu qiratan khasi'in. Ya lalata ka, kana ɗan adam kana biri, kana ɗan adam kana wawa, kana ɗan adam kana wata dabba. In ba haka ba, iyayenka musulmi ne, kana ta tashi ka same suna sallah, uwarka za ka yi ta kuka, ka yi ta kuka, ka yi ta kuka, ta ƙi ɗaga ka, wai tana sallah. Kana ɗaga idon kana kuka, ba ruwanta sai ta gama sallan nan, ta jawo ka ta baka mama ka shiru. Har ka gama rayuwa kana ganin sallanta. Da ka zo mu fita waje kana raka babanka masallaci, yana ce yaron na riƙe mishi zai dame ni, zai bi ni masallaci zai dame ni. Har ka girma kana ganin babanka na sallah, uwarka tana sallah. Da ka girma ka shiga duniya, ka je Jos ko ka je Kaduna, sai ka je uwanka mushrika ta ce, mushrika ce, ubanka mushriki ne, ka ji gaskiya, ka ji gaskiya. Wai ganin da dai tana sallan nan duka ƙarya ne, ganin da ya gani ubansa na sallan duk ƙarya ne, kaji yanzu ne gaskiya. An ce ubansa arni ya ji daɗi, wannan shine gaskiya. Uwarsa arni ya ji daɗi shine wannan. Akwai sauran mutuntaka wurinsa? Ba mutum ba ne, dabba ce, wata irin muguwar dabba ma. Yanzu ba wai kafircewa ba, ko sata, uwarka ta yi sata ba wanda ya gani sai mutum ɗaya sai kai, iri-iri ka gani ba. To Allah wanda ya gani nan ya yi uwarka ɓarauniya ce tana sata, Za ka ce gaskiyarsa ko gaskiyarsa sai ba za ka yi da yau za ka faɗa ba. Ba dai kafirci, kana ganin uwarka tana sallah, ubanka yana sallah, wani banza can bai taɓa ganin su ya ce wai kafurai ne, arna ne, ka ce kaji gaskiya, kaji gaskiya. To kaji faɗa ya kaure tsakaninka da Allah kenan, ya lalata ka mai daga wata dabbar banza. To duk wannan bala'o'i mutane suna tsokanan Allah ne da abubuwan da Allah ya hana, shi yasa yake sako wannan bala'o'i, su bindigogi, su bambam, su kame, a sai an biya kuɗi, su duk dai bala'o'i. Mu tuba wa Allah, Allah ya sake mana wannan miyagun halaye namu, ya yaye mana bala'o'in da muke ciki. Yanzu ga waɗansu kuma sun tashi tsaye za su yi faɗa da Allah gaba ɗaya, gaba da gaba ma, ba wai zagiya ba. Ai ka zagi waliyai, ka zagi kaman zagiya ne, ka cewa kana faɗa da Allah. Amma wanda yake faɗa da masu karatun Qur'ani, alullahi wa khasatuhu, Allah yana kiran mahaddata Qur'ani, masu karantar da Qur'ani, mutanen Allah, zaɓaɓɓun Allah, in ji Allah ɗin, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kai ko kace sai ka hana karatun Qur'ani, sai ka lalata su, ka je ka zubar da su a daji. Ƙasar su ta ba su dama su zauna duk inda suke so, sai ku kace baka yarda ba, a ɗauke su a mai da su gidansu. Ina gidansu ba Najeriya ba? Saboda haka wannan masu tsokanan Allah da hana karatun Qur'ani nan, bala'in da zai sauƙi same su, Allah ya sa same su kaɗai, banda mu ƴan kallo, banda mu ƴan kallo. Allah ya sa bala'in ya same su kaɗai, banda mu ƴan kallo, balle mu zama ɗakin gobara. Ba ruwan mu, Allah ya san ba mu yadda ba, mu yadda ba ake kin Qur'ani, ba mu yadda ba ake sukan Qur'ani, ba mu yadda ba ake kafircewa Qur'ani, ba mu yadda ba ake dukan masu karatun Qur'ani, ba mu yadda ba ake kama masu karatun Qur'ani ake sun yi laifi, mai laifin su, laifin su karatun Qur'ani. Allah ya kiyaye mana ƙasar mu, Allah ba mu lafiya da zaman lafiya, Allah ya mana maganin bala'o'i, Allah ya mana maganin bala'o'i, Allah ya mana maganin musibu, Allah ya tace mu, Allah ya mai da mutanen kirki bayan sa na gargari. Barka annabi sallallahu alaihi wasallam. Fatiha, salatul fatiha. Ar-Rahman ar-Rahim. Sallallahu alaihi rabbika rabbil izzati amma yasifun.
Amin.
Qur'ani ba a iya hana karashi, ba a iya hana shi karatu, hana mutane karatun Qur'ani. Mu'jiza ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Har tashin duniya shine annabin wannan al'umma. Wanda yake cewa zai hana karatun Qur'ani, wato zai yanke mu'jizar manzon Allah ne, ba zai iya yanke ta ba har tashin duniya. Zai yi koka da ya faɗi halaka. Komai kafircinka, ka ga dai yadda Allah ya yi da Fir'auna da mulkinsa da komai, komai ɗagawarka da mutakabbiranci, girman kanka da sharrinka, ba kai Abu Jahali ba, Allah ya halakar da shi. Saboda haka izina a daina tsokanan Allah da taɓa Alƙur'aninsa, littafinsa, mu'jizar Annabi Muhammadunsa sallallahu alaihi wasallam. In baka taimaka an karanta ba, kar ka taimaka a hana karantawa. Abin da zai same ka bashi da kyau. In yi naqatullahi lakum aya, fazaruha takul fi ardillah. Raƙumin Allah ne, ku bashi yayi kiwo a ƙasar Allah. Almajiri ba gidanka yake cin abinci ba. Kai maƙiyin Alƙur'ani, maƙiyin mu'jiza, wa zai je gidanka ya bara? Kun taɓa gani almajiri ya je ƙofar wani babban ɗan siyasa ko babban ma'aikacin gwamnati yana bara? A sai wajen miskinai yan uwansa irin mu, nan yake bara. Amma to kai baka damu ba, kai mu da ake bara gidanmu ba mu damu ba, kai don me ba a bara a gidanka, me yasa ka damu? In sata ga ku kuna sata ma gaba ɗaya ba a damu da satan da kuke yi na gwamnati ba, sai masu neman abin da su ne suka yi laifi. Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mana ƙasar mu, Allah ya mana maganin miyagu, makiya Alƙur'ani, makiya mutane Alƙur'ani, makiya musulmi da musulunci, masu neman karya musulunci da karya musulmi, Allah karya su. Barka annabi sallallahu alaihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Assalamu alaikum.
Ɗaurin aure.
Abdullahi.